الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa in qala Musa li qaumihi, tunawa al'ummar ka lokacin da Annabi Musa alaihi salam yake ga mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunan ku, bittikhadikum al-ijla, da yadda kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, kuka ƙyale Allah madaukakin sarki. Ɗan maraƙin da Samiri bai gina muku shi da hannunsa, kuka mayar da shi Allah abin bauta. Haka zalunci, domin mafi girman zalunci a ban kasa shi ne shirka. Ya gudu da la tushrik la inna shirka la zulmun azim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wal kafiruna hum adh-dhalimun. Innakum zalamtum anfusakum, kun zalunci kawunan ku bi ittikhadikum al-ijla, ta hanyar ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. Da aka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Faqtulu anfusakum, tubar ta ku kuma za ta je ta hanyar kashe kawunan ku, ku kashe kanku ku da kanku, wani sashi daga cikin ku su yaƙi sashi ko su kashe kanku. Zalika khairun lakum inda bari'ikum, hakan shi ne fa alheri a wurin gare ku a wurin Ubangiji ku. Fataba alaikum, sai ya karɓi ku in har kun ya tafi. Innahu huwa tawwabur rahim, lallai shi Allah shi ne at-tawwab, mai yawan karɓan tuba ga bayi, ar-rahim, mai kuma jin kai ga bayin nasa. Riwaya ta tabbata cikin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari da sanadin sa tiyan tiyan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare shi a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Musa alaihi salam da Allah ya fito mana, tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. قال يتي أمر موسى قومه عن أمر ربه عز وجل. Annabi Musa ya umarci mutanensa sanadiyyar umarninsa da Allah ya yi da yin hakan, an yaqtulu anfusahum, su je su kashe kawunan. Qala fahsaba alladhina akafu ala al-ibli فجلسوا وقام الذين لم يعكفوا على الإبل وأخذوا الخناجر بأيديهم وأصابتهم ظلمة شديدة فجعل يقتل بعضهم بعضا فانجلت الظلمة عنهم وقد أجلوا عن 70,000 قتيل. Wato waɗanda suka yi tarayya wajen bautar ɗan maraƙi ɗin aka sa suka zo suka zauna, hannayensu na baya. Aka umarci sauran wanda su ba su bauta ɗan maraƙi ba, amma ko ba su hana su ba lokacin da suke yi. Suka ɗauki wuƙaƙe a hannu, sai Ubangiji ta'ala ya lulluɓe su da wani girgije sai da ba sa ganin juna. Aka umarci masu makami a hannu su yi ta saran waɗanda su ba makami a hannu. Har sai lokacin da suka ga wannan girgijen ya buɗe, haske ya zo sannan su daina. Lokacin da girgije zai buɗe haske ya zo, da suka kidaya adadin gawar da suka samu wajen mutum 70,000 adadin da ake. Don Allah ce faqtulu anfusakum, ma'ana yaqtul ba'dukum ba'da, sashi ku kashe kansu, ba wai kowa ɗauki makami ya kashe kansa ba, a'a, ko waɗansu su ɗauki makami su yaƙi waɗanda ba makami a hannu, shi ne faqtulu anfusakum. Kullu man qutila minhum kanat lahu tawba, duk wanda aka kashe cikin su to ya zanto yana tabbatacciyar tuba a wurin Allah ta'ala. Wa kullu man baqiya kanat lahu tauba, waɗanda suka ragowa ba a kashe ba su ma suna da tabbatacciyar tuba. Yanzu ko da wannan kaɗai aka ce an ɗaukewa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba karamar rahama Ubangiji ba. Saboda dama Allah madaukakin sarki ya riga mana afuwa cikin rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Wannan nauyi ne da aka tsira waɗansu, amma mu yanzu aka sauke mana, sai aka tubu ila Allah tawbatan nasuha.
Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, ba tare da mun kashe junan mu ba sai Allah ya karɓi tuban mu. Amma bani Isra'ila kuwa sai da suka kashe juna. Ya da sai da kuma tabari da ta ba alaikum inda huwa tawwab. Allah
إذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa in kuntum ya Musa, tunawa al'ummar ka lokacin da ku Yahudawa kuka rinka cewa ya Musa, ya Musa, ba tare da ladabi ba, da Yahudawa. Bambancin sahabban Annabi Musa kenan da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabban Annabi Muhammad suna cewa ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Abul Qasim, ya Khalilullah. Saboda Allah ya bayyana ya nabi da ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku mayar da kiran da za ku rinƙa wa annabi kamar yadda sashi ko zai kira sashi. A'a, shi ya sha bamban da su. Amma yanzu da ko ba da su ko ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da su ba. Kaga nan gurin ba wai suna nufin ba za mu yi imani da kai ba a matsayin ka na manzo. A'a, ba za mu yi imani da kai da imanin da ya ƙunshi da'a. Dan haka fi'ilin amana a nan yake a cikin lami. In ba haka ba ai lafazin amana yanayin ta'asiri bil ba. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. An gane ku? Amma mun sai ta'asiri bil lam, lan nu'mina laka, ba wai lan nu'mina bika ba. Domin in lam nu'mina bika ne ba mai da manzon ka ba, san ko ba manzo ba ne, ƙarya ne. Amma lam nu'mina laka, ko da mun yi da manzon ka, amma da'a dai ba za ta masa ba. Domin al-iman a nan an masa tadminin ma'anar inqiyad. Inqiyad kuma shi ne da'a ko biyayya. Lan nu'mina laka, ba yadda za a yi maka biyayya cikin duk umarnin da za ku da shi. Hatta nara Allah jahra, a sai mun ga Allah ke yi da mu da a sarari. Ya ba da shi da ko manzon sannan sai mu masa biyayya cikin abin da kuma. Fa akazatkum masa'iqa, faɗin wannan kalmar ke da ya fi tsawa ta dafke ki. Wa antum tanzurun, kuna gani. Thumma ba'athnakum, sannan muka farfado da ku bayan mutuwar, min ba'd mauti ku bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, dan ku zama ko masu godiya ga Allah. Wa zallalna alaikum al-ghamama, muka lulluɓar da girgije a gare ku, ya kasance girgije na muku inuwa. Lokacin da Yahudawa suka kasance cikin ɗimuwa sun bar garin Misra da su je Baitul Maqdis ba, 40 sanatan yatihuna fil ard, wato shekara 40 suna ɗimuwa a cikin ƙasa, ga wurin da suke babu inuwa, babu itace, babu bishiyoyi, amma Ubangiji ta ala ta musu girgije musu inuwa. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, ko muka saukar muku da almanni. Lafazin alman dangi ne na abin sha. A Hausawa a Hausa ta kusanci suna ce masa zarfa, amma dai babu shi a ƙasar Hausa. Wasalwa, ko mun saukar muku da salwa, shi ne ɗayan hila, sun ce ne ɗan hila. Muka hore muku su, shi ne dangin abinci ku da kuke ci lokacin da kuke cikin ruwa. Bayan mun saukar muku da waɗannan ababen lokaci da ku ku domin bai ba su fara daga naku, ku ci daga daɗaɗɗen al'amuran da muka arzuta ku da su. Amma wa ma zalamuna, da sai Yahudawa ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, kawunan su kaɗai suka kasance suna zalunta, in ji Allah ta'ala. A nan gurin ana cewa yanzu kulkum, kamar magana ce na mutanen da ga su lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, wato Yahudawa da tare da Annabi, wa kanu bani Qainuqa ko bani Nadir ko bani Quraiza, kuma dukkan wani dangi cikin dangin Yahudawa waɗanda suke zamani da Annabi, su ne ake wannan magana da su.
Bayan ko ba su ne suke zamani da Annabi Musa suka ce da shi lan nu'minu laka hatta nara Allah jahra ba, a'a, iyayensu ne da kakanninsu ne da suka faɗa, amma sai aka dangana maganar zuwa gare su. Ina fata ku fahimta. Ma'ana yayin da kuka ce ku Yahudawa, domin iyayenku da kakanninku da suka faɗa wa Annabi Musa wannan faɗar magana, ai Yahudawa ne irin wato kamar wannan jafa'i da annabawan Allah, wato aqida su cikin aqidun Yahudawa gaba ɗaya. Ba bambanci tsakanin Yahudawan lokacin Annabi Musa alaihi salam da Yahudawan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wajen rashin ladabi da annabawan da ake yi. Shi yasa sai aka dingina aikin zuwa gare su. In kuntum ya Musa lan nu'mina laka wa kana Allah jahra fa akhadhatkum, wato kamar su din ne a kusa ba bayan ku iyayen ku fa akhadhatkum sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaykum. Duk ana magana da su ne yanzu bayan ba su abin ya faru da su ba, iyaye, amma saboda aqidar su kuma maganar da aka yi iyayen su kamar ni'imar da aka yi su, rashin kirki da iyayen su suke wa Annabi Musa, irin wannan rashin kirki sai ma sun ga zaɓe sun yi wa manzon Allah. Yasa sai ake jingina aikin zuwa ne. Kuma domin wannan a faɗakar da mu cewa lalle al'umma ta Yahudu wato lalatacciyar al'umma. A tarihin al'umma in kana neman al'umma da yanzu a doron ƙasa take da tarihi a baya baki bakin tarihi irin Yahudawa ba za ka samu. An bai da dan shi ne suke annabawan Allah suka rinka yaƙar su, suka rinka faɗa masa bakar magana, suna tuhumar su da gana, suna tuhumar su da al'amuran da gama garin mutum ma in an ce su ya yi mutuncin sa, balle ta kuma annabi ko manzo ko mursal. Allah ya tsare. Wa zallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna wa salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. A nan gurin idan kun lura cikin suratul Baqara wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Haka cikin suratul A'raf ma ta ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Wajen faɗin Allah ta'ala wa qatta'nahu ithnatay 'ashrata asbata wa awhayna ila Musa idh istasqahu qawmuhu an idrib bi'asaka al-hajar fanfajasat minhu ithnata 'ashrata 'ayna qad 'alima kullu unasin mashrabahum wa dhallalna 'alayhim al-ghamama kan 'alayhim nan 'alaykum wa anzalna 'alayhim al-manna was-salwa nan ko anzalna 'alaykum al-manna was-salwa. Saboda kan kamar labari ake bayarwa a nan ko kamar ana masa kitabi da maganar Yahudawa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Nan ma wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Amma a cikin Ali Imran wata aya makamancin wannan sai aka rufe ta walakin anfusahum yuzlimun. Wato fa ma yunfiquna fi hadhihi al-hayati dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yuzlimun. Amma da walakin kanu anfusahum yuzlimun. Sai bambanci. Me ya sababi? Sai suka ce abin da ke cikin suratul Baqara da abin da ke cikin suratul A'raf labarin ya ke bayarwa na wata al'umma da ta wuce a baya, amma abin da ke cikin suratul Ali Imran hikayatul hali, halin da wanda suke laifin suna nan da rai ana magana a kan hikayatul hali. Sai ta ce walakin anfusahum yuzlimun, a madadin kanu anfusahum yuzlimun, wato kamar ya wuce bayan a tashi da ya ake yin abu ya ɗauki.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa idh qulna tunawa al'ummar ka lokacin da muka ce da su Yahudawa udkhulu hadhihi al-qarya, ku shiga wannan alqarya, wato Baitul Maqdis kenan, Ko garin Ariha kamar da ɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Fa kulu minha, ku ci daga cikin abin da ke cikin wannan gari, wannan alƙarya, haitu cikin duk abin da kuka so, ragadan yalwatacce, ni'ima ce da Allah ya so ya ta ku. Wa dukhulul baba sujada, ku shiga ƙofar masallacin Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofa kuma kuna masu sujada ga Allah ta'ala. Wa qulu hitta, idan kun shiga sai ku ce hitta, ma'anarsa amruna hitta, al'amarin mu shine neman a gafarta mana zunuban mu. Domin lafazin hitta yana nufin ƙofar ko an ya kafa yana, ya Ubangiji gafarta mana kurakuran mu. Idan har kun yi haka din, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuran wa sanazidu muhsinin, kuma da sannu za mu tsari ga waɗanda suke masu isra'i su, wato bayan mun kankare musu zunubansu kuma sannan mu ba su lada. Abinda aka umarce su kenan su faɗa idan sun shiga, wato ku ce sirfa. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, waɗanda suka zalunci kawunansu sai suka musanya maganar da ba ita aka faɗa musu. An ce da su siffa, su kuma sai suka faɗi wani abu daban, kamar da hadisi ya tabbata da suka yi da suka ce sunfa a madadin siffa. Wanda lafazi siffa yana nufin gafarta mana zunubanmu ya Allah, sunfa yana nufin alkama, wato saukar mana da alkama, wato Allah ma ɗauki musu ke masa. Kuma an ce su shiga suna masu sujjada, wa dakalu ala sahihim, sai suka shiga da gindi kamar gurabe. Duk abin da Allah ya faɗa su ne fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum wa anzalna ala alladhina zalamu, sai muka saukar wa waɗanda suka zalunci kawo rijzan min sama, wata irin azaba daga sama, bima kanu yasifun, saboda abin da sai suka yi na kafirci. Domin al-kufru a nan bi ma'ana al-kufr, kafirci ma Allah ta'ala. An gane ko? To kaga nan wurin abin da Allah ya ce wa idh qulna udkhulu hadhihi al-qarya, a can ko wa idh qila lahum uskunu hadhihi al-qarya, nan wa idh qulna udkhulu, udkhulu kan uskunu, nan an ce kan an ce ku zauna, ku zauna a garin bayan kun shiga. Kaga wato ayoyin suna ƙara wa junan su ma'ana. Idan wannan ayar ta ce ku shiga, shi ne sun zo sun yi ibada za su fito su koma inda suka dawo, inda suka zo, sai wancan ayar ta ce uskunu, uskunu yadkhulu yadkhulu hadhihi al-qarya wakulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta wa udkhulu al-baba sujadan nadkhulu fi khati'at. A nan gurin kuma wa idh qulna udkhulu hadhihi al-qarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa udkhulu al-baba sujadan wa qulu. A can an ambaci faɗin hiffa sannan udkhul babu sujada. A nan an a sujada nan gurin an ambaci udkhul babu sujada sannan wa qulu hiffa. Sannan a can gurin an ce wa kulu, a nan fa kulu. A nan gurin akwai ƙarin ragadan, ai su ce ragadan, kalmar ragadan ko ta faɗi. To shi ne suka ce a sallah za ta yi kawo. A nan gurin kuma kidaya ne ba aiki. Inda kidayar ribobi ake gudu, an yi musu kaza, an yi musu kaza, an yi musu kaza, bai kamata a ƙyale ko kalma ɗaya ba. A can ko tunda labarin da ake zuwa wani wanda ba shi abin ya shafa ba sosai, sai a ɗauko inda ya ɗauka mu a ce a faɗa masa daban. Amma a cikin nan gurin akwai gorar ta daga dan mabuɗin ayoyin dama an ce ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaykum. Akwai nau'i na goranta musu ni'imar da Ubangiji a rai idan ya musu ni'imar sai suna ta. To da haka ba za a tsaya da kowace kalma ba sai an faɗi ta. Ina fata an fahimta. A can wurin ya kulu kamar goron labari yake barwa, an ce kaza, an ce kaza, amma nan da aka ce fa kulu kuna shiga ku ci, domin abin da faɗin da ke kawo. An fahimta ku? Sannan fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. A can wurin fa baddala alladhina zalamu minhum, akwai kalmar minhum, qawlan ghayra alladhi qila lahum. Anan fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. A can fa arsalna alaihim rijzan min as-sama'i bima. Wato menene lafazin minhum da ke kan gurin? Saboda a cikin jerin an ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Min qaumi Musa ba su duka da ke. To da haka ba mutum min wani mu minhum din ai min qaumi. A nan gurin ba maganar min qaumi Musa, فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا كان أرسلنا saboda mai saboda suratul Araf ta ƙunshi bayanin risala. Arsalna nuhan ila qaumihi, arsalna fulan, arsalna fulan, wa ma arsalna alaihim rusula. Anan gurin ba magana risala sosai a cikin suratul Baqara, da haka ta ce anzalna da fatan ku. Wa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i ma kanu yasqun, wato saboda fasikanci sun yi ne da ma kanu yazlimuna, wato saboda zalunci, domin da zalunci da fasikanci suna faɗa ku. Wato lafazin al-zulmu da lafazin al-fisqu duk suna zuwa da ma'anar kafin, kamar yadda lafazin al-zulmu kuma wani lokacin zai zama ƙaramin zalunci, mutum ya zalunci kansa ko mutum ya zalunci wani cikin abin da ke ba shirka ba ne ba, wani kan zalunta dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa, wannan duk ƙaramin zalunci ne. Amma babban zalunci shi ne kafirce ma Allah, kamar yadda babban fasikanci shi ne kafirce ma Allah, amma ƙaramin fasikanci kamar aikata wani aikin sako wanda bai kai kafirci ba. An gane ko? Za ku Qur'ani ke rarrabe su, abu man kana mu'mina wa man kana fasiqan la yastawi. Kaga abin da an kawo mu'min bi muqabil al-fasiq, sai idan ko fasiq a nan bi ma'ana al-fasiq, domin shi ne mu'min. Wa man kana fasiqan la yastawi, amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatu ma'wa nuzula bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Amma san da Allah ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika hum ar-rashidun. Kaga al-fusuq akan bai kai kafirci ba, an gane ko? Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa, ya ta haka fin al-fusuq ala al-kufr, wannan sai nuna al-fusuq bai kai kafirci ba. Ku dole yawan mutu da suna ɗaukar hankali, duk wanda ya ku jami ke zai zauna shi kaɗai, kar ku nuna masa inda zai zauna. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, wato sai muka wato ainihin saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su wata azaba daga sama bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi da fasikanci. Ya tafi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa idh istasqa Musa, tunawa al'ummar ka labarin abin da ya faru lokacin da istasqa Musa liqawmi, Annabi Musa alaihi salam ya ne da saukar da ruwa ga mutanensa. Mutane da sun samu kansu cikin fari ko ƙarancin ruwan sha wanda za su amfani da shi, sai suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah azaba. Annabi Musa sai ya istisqa, da'a rabbahu subhanahu wa ta'ala an yasqiyahu wa qaumahu ma'a, ya roƙi ubangijinsa dan Allah ya shayar da su shi da mutanensa a shayar da su ruwa. Shi ne istisqa Musa da qaumi. Wa qulna hu, ko sai muka ce da Annabi Musa idrib bi asaka hajar, ɗauki sandarka ka daki dutse da ita. Fa fajarat bi ta aka sai kawai wato ainihin a dutsen nan sai idanu 12 na ruwa suka rinka bulbulowa suna bubbugowa daga jikin dutse. A nan gurin Ubangiji cewa da ki dutse da sandarka, shin daga cewa da ki dutse sai dutse ya tsage ruwa ya sauka ko Annabi Musa ya ba kawo magana da ki dutse ba a nan gurin. An gane ko? Ba kawo magana da ki dutse ba. Kamar da Ubangiji ta ala ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, kamar yake kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi wa yahkum bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Akwai abin da ake kira al-majaz bil hasbi, wato akwai kalma da aka kira amma a matsayin sa na mai hankali, tunda alqur'ani yana magana da masu hankali, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kama san ku zai magana fa atabiru ya ulul absar wa taqulu ya ulul albab. To sai kai amfani da hankali sai ka gano eh akwai wata kalma duk da an tsallake ta, amma sai ake ka wasu ƙwaƙwalwa sai ka samu lada, ko ba ba? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana wa law kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Afalam yadabbaru al-qawl an ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Anan gurin kenan wa idh istasqa Musa liqaumi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fa daraba fanfajara. كان الناس أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فعدة من أيام أخرى. Za ka kaddara wannan domin a sami intijari, don in ba ka kaddara wannan zama a nan ba za ka cikin ba. Sai yasa ake so cikin karatun Qur'ani ba wai sai ake so sauri ka ɗauke ba, a'a sai sauri ka fahimta. Wanda ya karanta izu sai a yini yana fahimta, ya san wanda ya karanta izu 10 ba ya fahimta. Don sai ake so tadabburi, to sai ka tadabburi ka gani. Duk lokacin da kai tadabburi cikin Qur'ani ka sanya lura da kulawa, to sai ka ga ka fahimci wani abin da a jiya baka fahimce shi. Wanfajar fihi hukmata asharata aina, sai ga idanu guda 12 na ruwa sun tsaya gefe ya ke su sun fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma ta gane inda za su sha. Dangin gidan Yaƙub su 12, Annabi Yusuf da sauran uwansa. Kowane gida cikin mutum 12 ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin kabila mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. Da haka da aka tashi fitar musu da idaniyar ruwa sai aka fitar da idaniya 12 dan kar wani dangin wani gida su yi su fito da dangin wani gida wajen shan ruwa ɗin. Shi ne kada alima kullu unasin, kowane dangin gida, kowane family sun san wurin shan ruwan ba sai sun yi da musu da ruwan ba ta yi layin bokitai da gare wani da sai da zarta ba. Kada alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wato kar ku yi barna a ban kasa mufsidin kuna masu barna. Wato kar ku yi barna a ban kasa kuna masu barna. A nan gudan haka aka faɗa. A ba cikin suratul Araf fanfajasat min husnata asharata ayna. Fanfajasat a nan gurin fanfajarat. Waɗansu malamai suka ce al-infijar wato shi ne fuffugowar ruwa yana fitowa ana ganin sa. Amma al-infijar ba fuffugowar sa ba ne, bayyana sa a fili bayan ya riga ya fito. Fanfajasat wato bayan ya riga ya fito. Fanfajarat lokacin da yake hudowa daga cikin idanun ruwa ɗin, daga cikin marmarorin ruwa ɗin yake fitowa, shi ne al-infijar. Duk dutse yana tsagewa ne yana fitowa. Amma sai in ya riga ya fito ya tafi. Sai sa alƙur'ani ya fara guda biyu. Wannan kuma malamai suka ce dukkan su ma'anar su ɗaya, amma dai littanwi'i ne, tanwi'i ibara. Alƙur'ani yana canza salon magana, a nan ya ce kaza, a nan ya ce kaza, kalmomi guda biyu masu tarayyar ma'ana, amma saboda in za a yi ta maka sai ka ga akwai maimai, amma nan a ce fanfadar, nan a ce fanfadar, sai ka ga akwai wani sabon labari. Ko yaya an san ƙara wa kamus ɗin ka ƙara faɗi. An ga ɗaiɗaikun kalmomin da suke cikin karu a cikin vocabulary ɗinka. To wannan shi ne hikimar fanfadar fanfadar. Min husna ta asrata aina. Kada a daga kullu unasin masarfa. Kulu wasrabu min rizqillah. A can gurin ba a yi maganar kulu wasrabu min rizqillah ba. Kawai ana cewa kada alima kullu unasin masrabahum, sai aka ce wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna. Sai suka ce shi ne dangantakar kulu wasrabu da fanfajarat. An gane ko? Domin sun nemi a shayar da su ruwa. A nan ya shayar da su Ubangiji. Allah ce ɗauki sanda ke doka ruwan zai fito. Lokacin da ruwan ke fitowa, ai lokacin ne suke da buƙatar su sai aka ce kulu wasu rabu. Amma bayan ya fito ya taru, ban baje ta sun fara sa su ina kowa ya san dai wurin kansa ba kuma sai an ce kulu wasu rabu. Ya riga ya tafi. Ina fata an fahimta. Mutum da suka faɗa ke ne su malamai ne. Kulu wasu rabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin.
إذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa in kuntum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, mu kan ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Da ka faɗi da na rabbak, roƙa mana Ubangijinka, wato ko Ubangiji ba nasu ba ne. Ka roƙa mana Ubangijinka bi kurjin na min batin bi ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsirarwa min bakaliha na wato ainihin kayan miyarta, alfakal shi ne dukkan dangin ganye da ake miya kamar alayyahu, kamar abin nan. Wa qissaiha da gurji da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma wanda gurji ka bewa ta kankana ta wa fumiha, yawa cikin wasu kan shine suna fassara fum da cewa ita ce alkama, waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa shi ne fum. Wa adasiha da kuma adas, wa basaliha da kuma albasa. Da gidan Allah mutanen da aka ce wallanna alaikum wa anzalna alaikum manna wa salwa, wa yanzu ke rama kwasa albasa da tafarnuwa. An sauko musu da ya'yan kula daga sama su dama ba su sun zo su sarauta ba su dama su yanka su dafa su yi farfesu ko su yi su yi wani ya ba su tafarnuwa a ba su albasa ya ba su kurki. Wasu ba za su yi haƙuri a kan abinci ba dan musu alaƙa ya zuwa wato dan nuna maka wato saurin kai irin na mai gudu. Mu abin da muke so kenan ka faɗa masa sai mana dauri. Qala ya annahu atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khayr, ko a riƙa musayar abin da yake mai ƙarancin daraja a madadin wanda yake da girman daraja. Wato ku nemi a baku abin da yake daraja ta kasa take shi ne tafarnuwa da albasa da waye da waye, ku ƙyale yayin kula, ku ƙyale abin nan alman da aka ana saukar mu. Yanzu ne kuma abin da kuke nema ku fito ku yi kura fa inna lakum ma sa'altum. Idan ku ne sai ku tafi garin Misra, ku koma ta inda kuma fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙa ɗin nan akwai shi a can, tafarnuwa da albasa da gurji da waye, ku je za ku samu a Misra. Wato wannan ina mun wani abu, wani ɗalibin wani kwamfuta ya karanta da mu a Kano, yana daga cikin ayoyin da suke hujja da su akan falalan Misra wannan aya. Yake ga kuma cikin Alƙur'ani Allah ya yi ko Misra fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa akwai. Yake to me dai aka roƙa? Albasa fa da tafarnuwa. Kuma ma wa ya ce maka Misra ta yanzu ita ake nufi da wannan ayar? Dan an ce Misran ita ce Misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin da ba za a ce Misra ba. An gane ku? Inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf. An gane ku? Bi yusra bi ta ko da abin da yake kuma ta masu yi fara bi yusra ba ce ba bi bi amma an ce misran, idan an ce misran da tanwin wato yana nufin kowane gari, ku je kowane gari za ku samu wannan, ba wani abin da ya sha wahala. Sai zai ce misran din yana nufin dukkan wata malala, dukkan wani gari. In dai albasa ce tafarnuwa Allah ya yaɗa ta a duniya ko ina ana samuwa, akwai ƙasashen Laraba, akwai ƙasashen Hausawa, akwai a garin Kaduna, akwai duk inda ka je dai albasa da tafarnuwa ko wani kayan gabas ne da sai an yi fito ta daga wata ƙasa. Sannan da aka ce ihdi da Misra na ce mata akwai wa biyu al-huquq shine al-intiqal min alim ila asfal, wato tashi daga wuri maɗaukaki zuwa mai ƙarancin daraja. Da Allah ce ihdi da Misra, in yi ɗauka Misran da ake ciki, to Allah ya sanya mana hukuma ne, ya ɗauke mana daga wurin da yake daraja zuwa wuri mai ƙarancin daraja. Dan a san da yin da huwa adna alladhi huwa khayr. Wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanah. Ubangiji ta'ala ce an wajabta ko an lijintar da kaskanci a kai wal maskanatu da talauci su Yahudi, wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Don Allah ce wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim yawm al-qiyamah man yusiru su'al azab. Ubangiji ta'ala ya riga ya ba da shaida cewa zai yi turo wa Yahudawa wanda zai tsaya musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Da haka a tarihi ko wahala suka saka tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyana maza har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya kori Bani Qurayza, ya kori Bani Qainuqa, aka kori wani ne, aka dammara lokacin kuma ɗan kafa aka kore su gaba ɗaya daga cikin jaziratul Arab.
Lokacin Salahuddin Ayyubi aka karkace su ake musu kaza har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya da biyu ya karkace su ya musu azaba. To haka Allah ya alƙawari da ba a sanna alaihi da yawm al-qiyamah man yusimu al-azab. Tunda har mun ga Allah ya zauna cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gurbe yake tsakanin musulmai da Yahudawa. Da Yahudu musulmi ya biyo shi ya gudu ya tsaye a bayan dutse ko itaciya, dutsen nan ko itaciya, ya kirayi musulmi ya yi magana, ya Abdullahi ya mutu ta'al wa ra'i ya ga ba Yahudi a bayan na ba za Allah zai ɗauki hadisi ya ce itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa Yahudawa ba, itaciya albarka. Da haka yanzu Yahudawan da suke ɗan samu wuri zauna a Filistin suke dafa wannan itaciyar don gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar kaɗai ba za ta yi abin nan ba. Mu mun ta tafi da manzon Allah shi ne alƙawarin kamar ba da sanar da hadisi ne nan tabbar na lokacin azhar inda suke ba yana ba la gubara alaiha shi ne dole da alaihi yanzu ne ke masa wato kaskanci da talauci na tare ko da ku tana ganin da za ta kuɗi a hannun gaba ɗaya economy na America na hannun Yahudawa, Libya kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin jiki domin maza Allah ya algona gina nasu wal fakari fakarun nan. Yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a gwamnati ko a wajen suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da cikin da ƙasar take hannun saboda kuɗin duk suna kashe su wajen ƙirƙiro makamai don su yaƙi Larabawa ko don su yaƙi su. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci, guri da ƙare ne gwamnati wal Masar kaskancin na musulunci yana cikin abinci. Ko da ka ga lokaci sun ɗan numfasa sun riƙe maƙogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ƙa'ida ce ta alƙur'ani ta tadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a ga wata rana suna tattara sai ta koma a siffar da Qur'an da ta kusanta az-zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadab Allah wa ba'u za su komo ghadab na da fushi Ubangiji. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. Haka ya faru da idan sun kasance suna kafirce ayoyin Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bi ghairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hakan yana faruwa ne saboda sabo da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji. Lafazin wasi'a, idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana ta fassara sunan da cewa ita ce alkama. Kuma ko da riwaya da aka rubuta daga Abdullah da Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka. Haka ne ta fassara ta a tsawon shekarun da na tafsiri har zuwa cikin watan Afrilun da yake da wannan shekara ta 2002. Ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin hajji, na daɗe a cikin zafi wani lokacin da ba su da bi aikin hajji. Sai wani abokin da muke karatu tare mutumin Mali ya gama PhD ɗinsa akan tafsiri. Aka sa ranar da zai san da kansa, sai muka je muka zauna, ya kamata ya kwana yau na in masa tara ɗan da shi da za a wato na za a tsaya a wajen. To yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin kalmar kuhu. Malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha. Daga cikin su akwai Dr. Fahad Ruri wanda malami ne a jami'a ta Riyadh Jami'ar Imam. Akwai kuma wani malami da mun da kwararre ne cikin tafsiri yana kulle ne malam Abu ya kai gwanan nan gaban kuma za ta kuma a kan mutumin da suke yi ikra da sallah shi ne idan ko supervisor eh wa farrat za ta lafiya ko da kuma mun ga shi ne mai ne da kuma da hutu ba. Dr. Barrat wato ya tsaya akan wannan kalmar, ya ce ko da an rawaito daga Abdullahi da Abbas ko da an rawaito daga wani ko ba a cikin ba, ya ce to dukkan samun su ya ta duba da ana fassara ko ne da ita ce wato asu tafarnuwa. Yace na yadda sanadin ya inganta da aka biya, amma ai ba yayi isnadin magana ta ba ne cewa manzon haka ne ba, shi jihadin sa ne ya fassara su da cewa ita ce ba, amma a ka'idar larabci duk samun su za su koma za su samu sun wato asu da tafarnuwa. To a yammacin yau kuma na duba cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur sai ya ce da gwari gwari ya ce dama Larabawa waɗansu daga cikin kabilan Larabawa sukan canja fa'un da fa a madadin asul sai suka ce ne al-sul, kaga fa'un an canza ta koma fa, Sai yake kasance jadab a madadin jadab ya farji min al-ajdath jadab ba guda ɗaya nake nan bisa waɗansu larabawan sai ce jadab bil fa ya ƙara tafowa da haka dai fassara shi ne ta fi dacewa da harshen larabci ne ko ana nufin tafarnuwa, wato ba alkama ba, ko da kaga wanda suka fassara alkama haka. Haka a tafi da ilmin tanzil da ibn Juzai al-Kalbi kuma wanda ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ثالثا
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Idan ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka yi yahudanci, wan nasara, da kuma waɗanda suka yi nasaranci, wa sabi'in, da masu addinin sabi'awa, wato waɗansu mutane da masu bautar taurari. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah da kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, to lallai suna da ladan su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wala khawfun alaihim, babu jin tsoro ta tare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su bakin ciki ba a ranar tashin. Innal ladina amanu, mu'minin kenan, wal ladina hadu, Yahudawa kenan. Lafazin yahud ko lafazin Yahuda, lafazin yahud da ke cikin alqur'ani ko hadu, ومن الذين هادوا وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر, da ake magana su, wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawul wanda shine at-taharruk. Lafazin at-tahawul shine at-taharruk, domin kanu yuharrikuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat, dan kasance suna jiji da kansu lokacin da suke karatun at-taura, suna son jiji da kansu, da jiji da kansu, ya kasance su yahud, yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurat. An fahimta ko? Da ko wani malami misali koran da cewa karatu da mai da Qur'ani shi suna jiji da kai haka bai dace ba, dan koyi ne da Yahudawa. Ko da duk aka nuna a talabijin za su suna haka, suna jiji da kai suna haka wajen karatun littafi. Amma ya zan ne ya hada kalli ko ni ya yi kenan akwai to shi da abin da Yahud ke nufi motsa kai lokacin da suke karatu abinci. Wani suka tsaya a lafazin hadu, wato ainihin min kaulin inna hudna ilai, lokacin suka ce hudna ilai kan ne zuwa gare haka wata suka da suka faɗa. Wani suka ce a Yahud asalinsa suna da kasuwa ne cikin Yahuda, to sai aka canza zalibin ta koma ta sai Yahud, sannan kuma aka tashi a cikin Yahuda sai sun ce Yahud an shafi an haka wadansu malamai suka faɗa, duk dai ƙoƙarin mayar da asalin kalmar zuwa ga mai asalin wannan fara kuma wato Kirista a sabi'in da ne masu bautar taurari. To a nan gudan haka aka faɗa, an jera amanu, sannan hadu, sannan annasara, sannan asabi'in. Asabi'in da dai aka an fahimta ko? Amma idan muka koma cikin suratul Hajj, innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiqina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku, ko ba ku ba? Sai aka fara gabatar da nasara, sannan sai aka fara gabatar da asabi'in, sannan nasara. Ana aka fara gabatar da nasara sannan sabi'in. Ina fatan kuna fahimta. Innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiqina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ana yin innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was-sabiqina. A cikin suratul Ma'ida fa, innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiqina wan nasara, aka fara ambatan as-sabiqina sannan sai kuma an-nasara, amma sai aka ce as-sabiqun. To shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabiqin akan nasara, wato an lura jeranto su ta fuskar tarihi, sai da sabiqin suka zo a tarihi kafin nasara suka. Ayar da ta gabatar da an-nasara sannan ta ambaci as-sabiqin kamar nan cikin suratul Baqara, abin da aka lura shi ar-rutba, wato matsayi, inda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi, As-sabi'una kuma laysu ashabu kitab samawi da suka kasance ma abota wurin tafi ya saukar a sama. Amma dukkan da nan gurin ba shi ne hakikanin sirrin ba, hakikanin sirrin tanayi da kalam. Ubangiji da Allah na gabatar da wannan a nan da gabatar da wannan akan yadda nau'in zance da kuma salon magana. Gaba ɗaya sai aka tsaya wato man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahu ajruhum inda rabbihim wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Dole sai an samu imani cikakke da Allah. Wanzo su akan yahudanci ba zai wadatar ba, wanzo su akan kiristanci ko nasaranci ba zai wadatar ba, wanda kuma sabi'anci sai sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, sannan kuma sun aikata aiki na gari, to sannan ne sakamako zai bayyana ko kuma alaihi wa la hum yahzanun. Sai Allah.
إذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku Yahudawa, wa rafa'na fawqakum tur, muka ɗaukaka dutse a saman ku, in har ba ku imani ba za mu riƙe muku da shi, muka ce ku bi ma ate naku da kowa, ku riki abin da muka turo muku da shi, muka aiko muku da shi, kowa da ƙarfi, riko na imani, riko na aiki, kar ku canza, kar ku canza, ya kuru ma fihi, kuma ku tuna abin da ke cikin sa na umarni da haɗi, la'allakum tattaqun, ku tuna hakan ta hanyar yin aiki don ku zanto masu takawa. Ku tuna lokacin da kai haka, wato Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a ɗauko a kan shi ne ibn sakana jabala fawqahum ka'annahu dhillatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwa ila akhir thumma tawallaytum min ba'di zalika. Daga baya kuma sai kuka sake tura baya, kuka kafirce ba'da zalika, bayan ku da kun imani. Wa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji akan ku da rahmarsa, la kuntum min al-khasirin, har da kun kasance cikin hasararru, wato cikin halakakku waɗanda za a rufe da su a kan. Amma lokacin da aka ɗaga dutsen sai kuka yi imani, da aka soke kuma sai kuka sake kafircewa. Wato duk wannan ana nuna mana kan garewa ta Yahudawa. Sannan sai Allah ya
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta ce wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt, hakika ku Yahudawan yau kuna da labarin waɗanda suke ta'addanci a cikin ku a ranar Asabar. Wa qulna lahum, muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qiradatan birai, khasi'in kuna kaskantattu wulakantattu. Fa ja'alnaha, sai muka mayar da wannan azaba da muka yi sun tuna kalan azaba ta uquba lima bayna yadayha, da abin da ya gabace su na zunubai da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda shi aka halaka da wa mau'izatan, kuma su zanto wa'azi bisa suna ga waɗanda suke masu takawa. Wato lima bayna yadayha da sun yi laifuka da dama kafin laifin da suke ranar Asabar, wa ma khalfaha shi ne laifin da suka da ranar Asabar da laifin, wato sai aka haɗa laifin da suka yi da laifin da suka yi ranar Asabar, aka saukar da hukuma ɗaya a madadin dukkan waɗannan laifuka, sannan kuma dan wannan hukuma ta zanto wa'azi ga wanda zai bi baya. To a nan cikin suratul Baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kaɗai, amma cikin suratul A'raf an faɗaɗa ta wa cikin suratul A'raf was'alhum an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi la an gane ko? Wato a can gurin abin da ayoyin suke faɗa, mutane ne daga cikin Yahudawa Waɗansu malaman tafsiri suka ce sun yi zamani da Annabi Dawud, waɗansu malaman tafsiri kuma suka dingina zuwa ga wani zamanin da a taƙaice dai sun yi tsere a wani zamani na tarihi kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haramta musu samun kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarrabe su. Ranakun da ba na Asabar ba, idan mutum ya je samun kifi da kin zai samu, sai ya sa wahala. Amma ranar Asabar ko sai ga kifaye a kan ruwa. Istatihim bitanuhum yawma sabtihim sirran, kifaye sai su zo a ranar Asabar ga ta a fili a saman ruwa, kana kallon kifi yana yawo a kan ruwa. An gane ku? Wa yawma la yasbitu da la ta'ti, ranar da ba Asabar ba kifi ba ya zuwa. Kadalika nabluhum bima kanu yasna'un. Haka muka jarrabe su saboda fasikanci. Da me zai faru? Sai ya ɗan ya zo ya koya musu wata dabara, yake shi kamun kifi na aka masa rana Asabar. To yanzu abin da idan da ranar Asabar kifaye suke faruwa, to haka wani ƙaton ƙaton gefe ɗaya sai ku wata magudanar ruwa daga wannan babban rafa ko babban teku da kifaye suke. Da kifaye sun fito rana Asabar sai da su ta kora suna bin ruwa suna shiga wancan ramin ƙarami, sai ku dace ranar Lahadi da safe sai su kama kayan. A cikin ku an gama hukuma kifi da rana Asabar. Wato dai irin abin da cewa ya kuma zai ci kuwa ba zai tsaro ba. Ya ce ba da kuke ba mu sai da ku gano banta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta saba ki. An gane ko mata ta saba ki. Sai su ɗan kifayen sun fito sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan, su tattare su a cikin su kulle bakin. Kaga dai wata gari Lahadi ba za su gudu. Za su je su fito da wannan ƙofa da ko yanzu ne suke daidai. A taƙaice dai sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. To da suka samu kansu a wannan hali sai da ya zama kashi uku. Kashi ɗaya sun bi wannan tsari da ke ɗan yi musu wahayi a kai. Kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata su yi wannan ba. Idan sun yi wannan daidai su da sun samu su zana a gaba. Kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba mu ko ba za mu haɗa. An fahimta ko? Waɗannan suka yi kowa waɗancan ya suka yi kowa wasu a daidai su ba. Ƙarshe suka je suka yi, waɗancan kuma suka yi. To da ƙarshe Ubangiji ta ala maɗa su sun da rabe su da azaba, ya sa aka mai da su gorai. Inna da hukunu kura bisar kasu. Sannan da azabar ta zo, Allah madaukakin sarki ke cewa walamma nusu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna an waɗanda suke hana laifin, waɗanda masu wa'azi masu gargaɗin da azaba ta zo Allah sai muka samar da su azaba ta zo. An fahimta ko? To waɗanda kuma su ba su hana ba kuma su ba su laifin ba sai aka yi su ba sai komai a kai. Amma waɗanda su ko suka kame kifin tabbas azaba ta tabbata an ce kun nuna hukuru su da suka da haka sun malaman tafsiri suke saɓani dangane da wancan kes ne wanda su ba su hana ba ko ba su ba. Waɗanda suka ce su ma azaba ta tafi da haka ake cewa waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a ba a samu su da azaba don su laifi ba. Sai dai kuma ba a ambace su ba wajen samarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su. Wato la lahum wala alai, sai ba su cancanci zargi ba, sannan sai ba su cancanci yabo ba. Da sun cancanci yanzu da azaba ta kama su tare da wancan masu kafin su. Da sun cancanci a yabe su da an ambace su tare da kasa aka samar an sai dan mutum mai hauna a su. To da haka sai aka ciyo bai matsuwa da su, wato ba su da matsayi, ba su da danga, ba su da dangi. Haka yi malaman sa. To wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shi ne abin da da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirin su. To ko da hakan ya tabbata al'ummar baya ba zai tabbata ba al'ummar yanzu. Al'ummar mutum ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam in kana ganin ana laifi kuma kai ka hanawa a yi tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana da rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana ta. In hanawar nan da kai shi ma kanka laifi. An gane ku? In hanawar nan shi kansa laifi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba sa hanawa, kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa tafiya ta kama waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na sama, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo.
Bari mu ɗan huda jirgin nan da tsofi sai ruwa ya riƙa shigo da inda muke shi ke da mu huta. Manzo Allah ce idan sun tsare su sun huda jirgin nan da suka tafi zai faru, dukan su za su halaka na sama da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu ba sun hana su, dukan su za su ka ga nan da jeren mutum da manzo Allah ya buga mana. A ce idan ana barna ne shi ya ƙyale ba hana barna ba, wato kenan na tare da cikin laifi. Amma sai yana abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya fashi. An gane ko? To wannan sai mutum ke ko abin wanda suke ƙarshen darajar imani da manzo Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati wa bi lisanihi fa in lam yastati wa bi qalbihi wa dhalika adhafu iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani da ita sai ba shi ne ta tsaya wazi da dai kuma babu dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisi wa laysa wara'a zalika min al-iman habatu khardal. Duk wanda bai yi barna a ciki ba ba imani. Tana ganin ana tafiya, tana ganin ana son ana barata, tana ganin ana gina, tana ganin ana barna, ko in abin a ciki ba ma yake hana ba, kai kuma ba ta hana ba, ba ta tsaya ba, to babu kuma da ta zai haka idan Allah ne. Wannan gurin kawai abin da mutane ba sa so ya baya so ya fata wa rai, don me zan hana yara barna, mu je mu fata da shi. To da ka fata shi da ka fata da mahaifi ka wajen yi maka kai. Ai ka fata da dukkan duniyar nan gaba. Yanzu kai gudun kar ka fata shi ka fata da Allah. Wani shiryawa da Allah kuma ta fata. To ba tare da shirya da Allah ba sai miliyan da fata da wancan gona ko miliyan 5 ne. Dole. Dan ka fata da ɗan adam ba zai iya maka komai ba. Sai abin da Allah ya ce maka dan mutu da na illa ma ka taba Allah lana huwa dan haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko ɗauri ko kisa ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujera masa ko umara ya daina. Amma da haka bari ya yi ya ƙyale shi rufa wa juna asiri. Shi ya rufa min asiri ya bani kujera masa da umara ya ci, zai rufa masa asiri ya taɓa masa, ya sata, ya zalunci, ya duk abin da zai yi sa sai masa lalata. Amma in ba haka ba, ba gwamnan da ba ya da malami, ba sai mai mulkin gwamnan da ba ya da malami, ba kwamanin cikin sai da ba ya da malami, ba ɗan kasuwan da ba ya da malami. Sai malaman nan da gaske ne malaman yin wa'azi da faɗakar da su gaskiya, waɗannan mutane da lalata za su yi zalunci, za su fasu dukiyar jama'a. In gaske ne duk wanda ya sauka a gwamnan hau, farko abin da ya fara ya karanto ayoyi na alƙur'ani da hadisan manzon Allah ya faɗakar da gwamna ko ya in ya je sai ya nuna da gwamna ya faɗakar da su samun fitar da minista shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa. A ce haka za a ce Allah ba mu gane. Amma duk wanda shiga ofishin sa na rafa kuma ko ya je gidan gwamnati da an shiga da masu ake salatu goma ga annabi. Ana wani barazana wai salatu goma ga annabi. Bismillah sha tara. Sai a wai da za su kaɗai su zama 20. Wai lokacin akwai wani sirri a cikin 19. Ma'ana sai da mulki ya fahimci da an yi mai kenan Allah ko da mana Allah ko ne ka Allah ba ka ba. Ma'ana ba ya laifin komai. Addu'a ba ake masa ba ake. To ya za a iya gani ya yi barna? Kuma wanda ya mutu wannan imami ne ko limami ne ko masu wa'azi ko masu tafsiri ne ya zai gane ya barna? Yanzu da saboda lalacewar malamai ta ɗauka ta Abuja ne ya Obasanjo a tsaya da garsu. Ba ta bin ba musulmi ne ba abin da ya haɗa su da Ka'aba. Ba ya da alaƙa da Qur'ani ko hadisi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai na wasu a tsaya da garsu. Sai a ba mutum su zo Abuja a wani ƙauye sai kuma a turo in ya mulkin sai su abin da za a sayar miliyan 5 sai a saya miliyan 1.5 sai a kulle masa sai a kwanci da gida yana kuma an gama wata gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin ba su yi wa su kansu Obasanjo gata ba, ba su yi wa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya ya za a tsaya da Obasanjo. Ya zai yi gari ya zai yi kasance adalci, ya zai yi daina kaza. Gatan da za a yi wa jiha ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne. Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutunci su, an yi musu abin nan ba. A'a, karanto musu ayoyi a natsu, a faɗa musu wajibin da yake so. Ba wai suna kada jijiyar wuya na yi faɗa ba, ba wai suna yi zage zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Wannan mai ta ce a ja baki a fassara ba tare da jijiyar, a ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara daidai da a faɗa musu gaskiya. Kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayuwa gaban Allah ranar tashin kiyama. A faɗa masa wannan ne to sannan sai a ce kuma za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kan abin da muka maka wa'azi kan sunna.
Insha Allah za ka addu'a Allah ya taimake ka, ya adalci, ka kula gaskiya, ka riƙe amana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi don da ka wata hanya da idan ka ga ko a ƙasar ki shugaban kasa, a gwamna, ko ya addu'a. Amma sai ku kuma da ake da ofis wani ne in kuma salati goma ga annabi bismillah ta tara ya nabi da ya salati tara ya nabi ya nabi ya nabi to me kake dan ka ya nabi ya nabi ne ko da kuma ya nabi ba na rama ya nabi ba ni ya nabi ba ni da fa ya nabi ya nabi ya nabi ya nabi wani mutum zai zai da kace zai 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 ba ku da zai ko ke zai ba ni kaza zai zo ka rasa ni kaza ya zai yi ka to haka cikin Allah take ya nabi ya nabi ya nabi ya nabi ya nabi ya nabi haka ne ya kai tsara ya rama ba ka ce komai ba wallahi billahi ba kai addu'a ya nabi ya nabi wani da kuma ko faɗin ne ba kai addu'a ya nabi ne saukar mana da ruwa ya nabi saukar mana da ruwa ya nabi ba muka ta mai albarka ya nabi a gaba arzikin mu ya nabi ya da tarbiyar mu ya nabi yi mana kaza ya nabi ba ka ce komai ba. Wato kaga addu'ar ma tana buƙatar mu. Allah ya naka bayyana kai ba wa anna hana kalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin wa muka sanya wannan uquba ta zanto na kana uquba ce wadda take zama wato azaba ce ta uquba lima bayna yadayha ga abin da yake da yake lokacin da suka yi wa ma khalfaha da kuma abin da yake da ne da lokacin da suka yi wa mau'izatan lil muttaqin kuma wa'azi wa muttaqina wa waɗanda suka masu.
إذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
وإذ قال موسى ثم ليس أن موسى يفقى لقومه جميعا يقول إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Ubangiji yana umarnin ku ku je ku yanka saniya. Saniya ko wace fara, baka, doguwa, gajeriya, ko wace. Kalu sai suka ce a tabbata zama doguwa, yanzu kuma injiri za ta yi mana ba, wani ji take da mu, na yanka saniya, da ne da ita. Kala sai Annabi Musa ya a'udhu billahi an akuna min al-jahiliyyin. Ina neman tsarin Allah ya kasance cikin jahilai. Wato in yi muku wani ko injiri ya zama jahilci kenan, bai dace ku wannan ba. Kalu sai suka ce to udu ila ma rabbaka. Roƙa mana Ubangiji ka yi bayyana ma hiya, ya bayyana mana wato iri ce saniyar ta fuskar shekarunta, mai yawan shekaru ko mai ƙananan shekaru. Kala sai ce innahu yaqulu, Allah ya ce a faɗa muku innaha baqaratun la faridun wa la saniya ce duka la faridun ba babba ba mai yawan shekaru wala bikrun ba kuma budurwar saniya ba. An gane ko awamin tsaye ta tsakiya, ita ba babba ba, ita ba karama ba. Kaga sun jawo wata za ka ce ku yanka saniya ku je ko wace mana ku yanka da duk da kuka ne suka yanka shi kenan sun sauke na yau, amma da suka ce ya ayi da yanzu ne ka ta tsakiyar saniya ai yana da wahala. Fasalu wasu ku yi muka ku je ku aikata a cikin sai suka ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Kalu sai suka ce udu lana rabbaka, roƙa mana Ubangiji ka yi bayyana mana, ya bayyana mana ma launuha menene launinta, fara ko baka. Wancan bayan sun tambayi shekaru, yanzu kuma launin suke tambaya. Kana sai ce innahu, Ubangiji yana cewa innaha bakaratu safra, Saniya ce wadda take ruwan ɗorawa yellow. Yanzu ya taɓa ganin yellow saniya kaga aiki ya same faqi'un launuha, launin ta yana fatsi fatsi, wato launin ta kamar ya ɗaukar ido, shi ne fata. Ta sirrin naziriya, tana faranta rayin da ta kalle ta. Ko yanzu kan yalo ɗin saniya ɗaya ce wannan ya rasa ta kalle shi ne ta sirrin naziriya. Qalu bi lana rabbaka yubayyin lana ma suka ce mun ji ta dinga sauri roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana wata iri ce kuma ke irin yadda ake an ɗaure ta a gida ko da take da kiwo da kanta, wadda ake noma da ita ko da ba a noma da ita. Innal baqara tashabaha alaina, dukan shanu sun sha bamban a wurin ku, sun rikitar da ku, sai mu rasa sai ake nufi, sun rikitar da mu shine tashabaha alaina wa inna insha Allah la muhtadun. Amma dai Allah da za mu bibiya da za mu rasa ake so mu nema. Sai ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala sai ce da su innahu yaqulu, Ubangiji ya ce a ce da muku innaha baqaratun, ita ko wata irin saniya ce da la zalulun tusiru arda, ba horarriya da aka horar da ita ba take noma ƙasa, wala taskil harsa, sannan kuma ba ta shayar da shuka, ba wanda ake kai ruwa da ita ba. Musallafa lafiyayya lafiya ta fiha, babu wani launi da zai wanda ba nata. Domin saniyar da ake jan ruwa da ita ko ake ɗaura mata garma ta noma ko yadda ake sa take aiki sai ta samu kanta ta kula. To wannan lafiya ta kawo sai suka ce an ana yanzu ka faɗi gaskiya. Kaji da annabin Allah ne wai ga sun tafi ne ya faɗa al'anu wanda ko ha sai suka nemo ta suka yanka wa ma ta dai fa abin da kyar suka aikata shi ne wa ma ta dai fa abin domin da kyar suka same ta, sun same ta wannan saniyar mai wannan sifar a wurin wani mutum ɗaya, ita kaɗai ce ban da ita ba ta ba. Shi kuma ya ce in kuna son farashin ta za ku saya a yanka ta a feɗe ta, adadin zinarin da ya cika fatar ta shi ne kuɗinta. Shi wata ne da ne da bai da bai yadda bi ta da Allah wa dai suka je aka nema aka rasa ɗaya dole a duba da wanda ya fara nan. To abin ya faru ne kamar yadda riwaya suka tabbata gaskiya daga a cikin littafin tafsirai game da Abdullah da Abbas da wasu suna da tafsiri cikin magabata, wanne ya kashe ɗan uwansa su shiga da ya kashe ɗan uwansa zai shiga da sai ɗauki gawa ta kuma ya je ya ajiye a ƙofar wani gida. Kaga za a zargi masu gidan cewa suka zo da safe sai waɗannan masu gida suka ga gawa a ƙofar gidan, shi kuma waɗancan sun ga an kashe musu ɗan uwa, dangin wanda aka kashe suka yi suka ce sai kashe mana, sai suka ce ba mu ba ne. Suka zo za su yaƙi juna su kashe juna, sai da tijan su suka ce dan za ku kashe juna ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, mu je nan Allah ya ta tambaye shi mara fatawa. Yaya dan da za ka yi dan kan ga kashe juna ne a banza. Da suka ce sai Allah ya masa wahayi cewa ka ce sun suna so su gane ga tsiran zai su samu saniya su yanka, in sun yanka ta idan sun feɗe ta ku ɗauki wani sashi na saniyar ku daki wannan mataccen zai tashi yi bayanin ya ne ya fi abin da fa ya faru da nan da aka ce ku zo ku yanka saniya lokacin da duk saniya da suka je sai saniya su amma sai suka zo ma hiya aka ce za fara ɗin wala duka ma launuha safra ta ke haka ma hiya inna al-baqara tashabaha alaina sai da ga ɗin aka wada su haka da kullum kullum kaga duk suka ga wata wannan ai har suka zo kuma farashin saniyar ba ya ga gani to sai da suka same ni da kyau suka samu to sai Allah ya
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai sai ya buɗe ɗaya daga cikin ku ya kashe ɗan uwansa don ya ci gadon sa.
Fadara'atun fiha, sai kuka riƙa tsirere da juna, waɗannan su ce ba mu muka kisa ba, waɗannan su ce ba mu muka ba. Dan wanda ya kisa ya zo gawar ƙofar wani, ya kai gawar ƙofar wani gida ya ajiye. Waɗanda aka biya ƙofar gidan sun ce ba su ba ne ba. Idan an zargi wani ce ba mu ba ne ba. Wato duk kuna zargin juna a cikin fadara'atun fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah ko zai bayyana da abin da kuke koyewa. Wanda ya kisa ya koye sai Allah ya tsallaka. Malamai suka ce wannan ayar ita ce ya kamata ta zanto farkon kissa. An gane ko? Amma saboda balaga ta alqur'ani sai aka kawo ta a ƙarƙashin kissa. Aka kawo kawai fatawar da suka yi cewa Annabi Musa me za mu yi, ya ce Allah ya umarce ku yanka saniya. Amma wannan shi ne abin da ya kamata ku fara ji a cikin kissa. Amma saboda sun hikima ta Ubangiji ya kawo su. Ya Allah ta fakun nadribu bi ba'dha, sai muka ce da ku ku ɗauke wani ɓangare na saniyar nan, ku ɗauke wannan matacce ne. Suna ɗauka suka ɗauke shi shi da sai ta ne bayani ya rabu ya kace da mu da sannan kuma ya koma yi. Sai Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, yadda kuma ga a nan an raya wannan a garin kuma haka ne Allah zai rayar da tashin kiyama. Wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun, zai nuna muku ayoyin da dan ku masu hankali. To wannan na ɗaya daga cikin mutanen da sun mutu tun farko a duniya. Dan da su akwai mutanen da suka fita kamar da za mu bayani nan da suka bakara, akwai wani suka da ko wani suka da dai inda dangantakar aya ta zo ba kawo sauran dan ne da babu lokaci. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya ba mu. Takarda ɗaya za mu karanta don mu ƙyale sauran sai gobe. Mai takardar ɗaya ɗin abin da yake yi godiya ce ta fatan alkhairi da kuma addu'ar fatan alkhairi ga ma'aikata na gidajen talabijin ɗin nan guda biyu na NTA da BRTV a kan ƙoƙari da suke yi wajen yaɗa wannan karatu. Yace sai dai abu ɗaya suke roƙon alfarma a matsayin su na wanda ba sa iya zuwa wurin karatu ɗin don ya musu nisa, sai daga talabijin suke bi. Suka ce da an zo ƙarshe galibi akan karanta tambaya ɗaya ne sai kuma a tafi, wanda mukan so mu iya tambayoyi. Da haka muke miƙa ƙoƙon baran mu ga hukumomin gidajen wannan talabijin guda biyu NTA da BRTV cewa dan Allah ma'aikatan su rinƙa yi mana alfarma mu rinƙa jin tambayoyin da ake karantawa gaba ɗaya irin yadda suke jin karatu. Kuma a ƙarshe yake yana roƙon yan uwa da su yi wa su waɗannan ma'aikata addu'a ta fatan alkhairi musamman a cikin wannan watan Ramadana. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafa ya kuɗi daga aikin da suke da yaɗa musulunci. Waɗansu kuma sun ba da shawarar cewa ya kamata a rinka karanta tambayoyin da farko kamar yadda ake a bara. Waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, zan yi nazari. Abin da na ga shi ne kuma maslaha da gobe zan fara aiki insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.